Gimbiya, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim.
Wallahi sai na kulle ku, tunda har za a iya haɗa baki da ku don a cutar da ni. Yanzu don kayan duniya kika saka 'yarki ta ɗauko rigata ta kawo wa maƙiyata? Mai na muku haka da na cancanci haka daga wajenku? Yaushe na aiko miki da kayan abinci da kuɗi? Kun nemi na rinƙa biyan Saratu 5,000 duk wata, amma don na kyautata muku nake biyan ta 20,000. Kafin ƙarshen wata ina yawan yi miki aiken kuɗi idan za ta zo Lahadi kwana. Ta taɓa zuwa Lahadi ban taɓa ba ta wani abu ta kawo miki ba? A yau nake shirin nema mata makaranta na saka ta. Har Alhaji a yau nake so na masa maganar aikin idon mijinki. Idan shi ba ma zai ba da kuɗin aikin ba, zan iya badawa a kuɗina. Amma saboda ke butulu ce shi ne za a kawo miki kayan abinci don a ɗauko miki rigata. Don a cutar da ni. Wallahi ko ƙare rayuwarki za ku yi a kurkuku sai na ɗaure ki na ɗaure Saratu. Don idan har za a iya haɗa baki da ku don a cutar da ni, ba abin da zai hana ku yi kisan kai. Hajiya, ban taɓa kawowa cutar da ke za ta yi ba. Na rantse da Allah, don na ga yayarki ce uwa ɗaya uba ɗaya. Na ɗauka style take so ta yi, ta ya zan taɓa kawowa 'yar uwarki cutar da ke za ta yi? Ki rufa mana asiri don girman Allah, kar ki kulle mu, ki yafe mana. Ban ko kalle ta ba, na kalli Anty Ama da a yanzu fuskarta ta jirkice zuwa wani irin mugun ɓacin rai. Tana kallon mahaifiyar Saratu da ke riƙe da ƙafata tana magiya. Ta fara magana cikin huci tana, ai ko ita bata ɗaure ku ba, ni sai na ɗaure dukkanku. Don sai da na gargaɗe ku akan kar a samu matsala, amma saboda ku tsinannu ne, bayan abin da na yi muku shegiyar 'yarki sai da ta yi abin da ta yi wannan mayyar ta kama ta. Sai ta nufo wajen da nake tsaye muna jin hucin juna. Duk da na ɗan fi ta tsayi, ta fara magana tana, ke jaka ce da kika yi tunanin wai zan taɓa janyewa daga ƙudurina. Ina nan a kan bakata, ba fasawa na yi ba. Wallahil azim sai na ga bayanki, ko da zan shiga wuta kuwa. Don a rayuwata idan akwai abin da ke ɗaga min hankali shi ne ganinki. Idan har za ki iya butulce min ina yayarki, ki rufe ido ki ci mutuncina bayan duk wahalar da na sha a kanki, sai da na kwana na wuni a daji. Yau matsayin da kike taƙama kina ciki, da har kike murza wa idonki kwalli kike ganin kin isa kin kai. Ni ce silar takawarki matsayin nan. Kina jaka kucaka da ke na ɗauko ki na zo na kilar da ke na saka ki a makaranta na nemo miki miji mai kuɗi. Kika aura. Bayan na shiga na fita, na mai da ke mowa, na mai da kishiyarki bora a wajensa. Wai shi ne kika rufe ido kina na fita a harkarki don kawai ina tambayar ki 'yan canjin da ba a aljihunki zai fito ba. A aljihun mijinki zai fito. Ai idan har na bar ki ban san ciwon kaina ba kenan. Wani irin shaƙa na kai mata cikin wani irin murya ina, yanzu akan kuɗin da ba naki ba kika ci ɗamarar ganin bayana. Duk abin da kike taƙamar kin yi min, idan biyan ki ne ai na biya ki, miliyoyi nawa kika karɓa a hannuna. Har akan abin duniya kika zare imaninki kike so ki ga bayana ta ƙarfi da yaji. Har kina zuwa gidan nan akan a ɗauko miki rigata ki cutar da ni. Ke wacce irin tsinanniya ce, la'ananniya 'yar wuta? Tsawon shekara nawa ina nan da sirrinki, ban taɓa tunanin bankaɗe sirrinki ba, amma kika dage sai kin ga bayana. Cika ni Rashiƙa, ki cika ni kafin na kashe ki. Kashe ni idan kin haifu, kashe ni la'ananniya 'yar wuta. Ta fara ƙoƙarin raba hannuna da wuyanta, ni kuwa na ƙara shaƙe ta. Ta gaura min mari muka hau kokawa. Dukan juna kawai muke yi. Mahaifiyar Saratu kuwa sai salati take tana ƙoƙarin raba mu. A daidai lokacin da ta yi nasarar hayewa ruwan cikina ta damƙi gashina kamar yadda na damƙi dogon attachment ɗin kanta. Don tsabar rashin godiyar Allah duk tsayin gashinta sai ta yi ƙarin gashi. Ta ƙarfi da yaji take son ƙwaƙule min ido, don har da su cizo, sai ihu mahaifiyar Saratu take. Tana ƙoƙarin ɗaga ta daga kaina. Ita kuwa sai ce mata take, ki ɗauko min wuƙa. Idan ba haka ba wallahi sai na ci ubanki tunda har jakar 'yarki ta wargaza min shiri. Tana cikin maganar Allah ya bani sa'a na hango wani murfin langa a ƙasa, na saki gashinta na ɗauko na rabka mata a goshi. Ta saki ihu na hankaɗa ta gefe tare da miƙewa tsaye. Goshinta kuwa sai jini yake tana, ni kika fasa wa kai Rashiƙa? Kaɗan na miki, dan da akwai wuƙa wallahil azum sai na caka miki, kuma a yau ba sai gobe ba sai na yaɗa bidiyonki, sai dai idan mutuwa ne idan kina kulle zan ga yacce za ki ga bayana, tsinanniya. A haife kin haife ni ko kunyar kanki ba kya ji, wallahi sai na watsa bidiyon nan.
Na fara ƙoƙarin yin waje don tafiya zan yi station a zo a kwashe su gaba ɗaya har su Saratu. Idan na tabbatar da an kulle su sai na ɗauko memory ɗin wayata na kunna wa 'yan sandan su gani kafin na kira dangin mijinta. Sai ta tare ƙofar da sauri tana, ai ba zan taɓa bari ki fita ba kuwa da ranki tunda kin ɗaura ɗamarar yaɗa bidiyon nan yau ko ke ko ni. Ta ƙara hankaɗa ni ciki. Mahaifiyar Saratu ta saki ihu tana, na shiga uku na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani irin masifa ne. Miƙewa ne daga kan gadon da ta hankaɗa ni, kafin na ankara sai ji ne ta buga min abu a kaina. Sai na ji ɗakin na juya min. Na fara ganin dishi-dishi. Kafin idona ya kai ga rufewa na ji ihun su Saratu, daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Inna mahaifiyar Saratu kuwa ta ci gaba da ihu tana, kin kashe ta Hajiya, kin kashe ta. Wurgi Anty Ama ta yi da kwalbar man ƙulin da ta ɗauko a gaban madubin, cikin wani irin murya ta daka wa mahaifiyar Saratu tsawa akan ta mata shiru. Saratu kuwa ta nufi kan gadon tana jijjiga Rashiƙa da ta ga ba ta motsi. Tana, Hajiya ki tashi don girman Allah. Inna kun ga irin ta ko? Anty Ama fusgo ta yi daga kan gadon ta hau falle mata mari tana, kin san yadda na ci burin samun nasara a wannan lokacin? Kin san asarar da kika ja min? Banda ke jaka ce, ya aka yi kika bari ta ganki? Hajiya ki yi haƙuri ki sake ta, haba Hajiya, don kina da kuɗi kuke wulaƙanta mu? A gaban idona kike min ƙwallo da ‘ya, haba Hajiya. Mahaifiyar Saratu ta ce tana matsar ƙwalla. Anty Ama da har lokacin take shaƙe da wuyan Saratu da ke kuka ita ma ta ce, na yi ƙwallo da ita ɗin, kin san asarar da ta jawo min? Kin san duk shirin da na yi da ta wargaza min? Banda daƙiƙiya ce ita, riga kawai na ce ta kawo min amma ta kasa ɗaukowa. Sai da ta yi abin da ta yi aka kama ta. Kuma tsabar iskanci muna ta waya da ita, da ta ga tare suka taho ai sai ta kira ni a waya ta sanar da ni na bar gidan. Amma da yake jaka ce sai ta taho da ita. Duk ɓuyan da na yi sai da ta gan ni. Kin san uban kuɗin da na kashe akan na samu rigar nan don uwarki? Ya aka yi kika taho da ita? Ta ce tana ƙara falla wa Saratu mari. Saratu ta fara magana jikinta na rawa. Wallahi bata ce ita za ta kawo ni ba, sai da na fito ta ce na hau mota ta kawo ni. Kuma da na hau mota ina ta so na samu na fita daga motar na kira ku a waya, ta hana ni sauka daga motar. Da Allah yi min shiru, kar ki sa na shaƙe ki har sai kin mutu. Ya ba za ta ce za ta kawo ki ba bayan ta riga da ta san kin ɗaukar mata riga? Ta watsar da Saratu, ta sa ɗan kwalinta ta share jinin da ke ɗigo mata. Tsabar tashin hankali bata ji zafin fasa mata goshin da Rashiƙa ta yi ba. Banda bata san ko su Saratu za su tona mata asiri ba, da za su bar ta a ɗakin. Da ta ɗauki filo ta danna Rashiƙa har sai ta daina numfashi. Jikinta rawa kawai yake tana tunanin abin da ya dace ta yi. Ta kalli mahaifiyar Saratu da suka cure guri guda suna koke-koke. Ta haɗa rai tana, ku fita ku bani guri. Ta ya za mu fita Hajiya ni da ɗakina? Yanzu na yarda ku yi min komai amma don Allah ku fita daga gidan nan, ba na son tashin hankali. Ai tun da idonki ya rufe da son abin duniya yanzu kika fara ganin tashin hankali. Ki ɗauko min kuɗina yanzun nan ki bani, ba na son ko biyar ɗina ya yi ciwon kai. Kuma kayan abinci na sai na kwashe. Ba komai Hajiya, ki kwashe kayan abincinki. Bari na ɗauko miki kuɗinki, 1,000 kawai na taɓa a ciki. Ni da na san abin da za ki aikata kenan wallahi da ban biye miki ba. Wallahi uwar ɗakin Saratu tana da mutunci, ni kaɗai na san morar da na yi mata, amma da yake idona ya rufe gashi yanzu na jawo wa kaina. Da a ce na san tana da niyyar taimaka mana da kuɗin aikin malam wallahi ko nawa za ki bani ba zan karɓa ba. A ce ba za a taimaka ma ba sai ka yi abu. Amma ba komai, duk talauci ya jawo min wannan tozarcin. Ta share ƙwallar da ya zubo mata ta ɗaga Samira ta ɗauko kuɗin da Anty Ama ta bata tana miƙa mata, Anty Ama ta karɓe. Ta saka a jaka tare da ɗauko wayarta ta kira lambar bokanta ta yi waje. Dan ba ta son ta yi waya a gaban su Saratu, tana so kafin Rashiƙa ta farfaɗo ta san na yi. Tana fita mahaifiyar Saratu ta ɗauko buta za ta yayyafa wa Rashiƙa kenan sai ta ga ta buɗe idonta. Sai ta yi baya da sauri. Maganganun da nake ji sama-sama ya sa na fara ƙoƙarin tuna abin da ya faru. Da na ji kaina na wani irin sara min. Take na tuna duk abin da ya faru. Ina jin tashin maganganun Anty Ama da mahaifiyar Saratu. Tun lokacin da ta fara kirɓar Saratu na dawo hayyacina, amma ban buɗe idona ba. Dan ban isa haɗa ƙarfin na ni da Anty Ama ba. Na san a yanzu da ta tabbatar da zan watsa bidiyon ta za ta iya komai don ta ga ta ma kashe ni. Haka ne ya sa na ci gaba da kwanciya ba tare da na motsa ba.
Duk maganar da suke ina jin su, har zuwa maida mata kuɗi da mahaifiyar Saratu ta yi. Ƙirjina sai da ya buga da na ji Anty Ama na cewa su fita su ba ta guri. Don na san suna fita za ta iya kashe ni. Don jikina ba ƙwari balle na ƙwaci kaina, sai Allah ya taimake ni mahaifiyar Saratu ba ta fita daga ɗakin ba. Da sauri na ɗora hannuna a saman bakina akan kar ta yi magana, don ba na so Anty Ama ta gano na farfaɗo. Na fi so ta saki jikinta, ya ce idan ta matso zan shammace ta na buga mata kwalbar da ta wullo kan gadon. Mahaifiyar Saratu ta ja da baya da sauri tana gyaɗa min kai. Ne ƙasa da murya na ya fito Saratu da ke sharar ƙwalla tana zuwa na ce, "Duba min ita, idan bata taho ba yi sauri ki ɗauko min wayata zan kira waya." Da sauri ta yi waje, ba jimawa sai ga ta ta dawo da wayata tana, "Hajiya tana cikin mota waya take, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Mahaifiyarta ita ma ta matso da sauri tana, "Ki yafe mana Hajiya, wallahi sharrin shaiɗan ne. Je ki waje, idan ta taho ki zo ki faɗa min, kar ta kama ni ina waya, ba na so ta san na farfaɗo sai ta fita waje da sauri." Na miƙe na zauna ina cije leɓe don ba ƙaramin bugu ta min a kaina ba. Idona ma sai zugi yake min don ƙwaƙwalwar da ta rinƙa min a ido. Kafin na kai ga kiran Alhaji sai ga kiran sa nan ya shigo wayata. Jiki na rawa na ɗaga sai na ji yana, "Rashiƙa, ina kika ajiye wayar tun ɗazu ina kiran ki?" "Alhaji, ka taho da 'yan sanda gidan su Saratu, Anty Ama ce ta ɗauko wuƙa za ta kashe ni. Na kulle kaina a ɗaki, don Allah ku yi sauri Alhaji ka taho da 'yan sanda." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ne anguwar su Saratu? Miƙa wa mahaifiyar Saratu wayar ne da sauri ina, "Ki masa kwatancen gidan, yi sauri." Mahaifiyar Saratu kwatance ta yi wa Alhaji da sauri ta miƙo min wayar, ina iya jin tashin hankali a muryar Alhaji. Yana, "Bata dai miki komai ba, wai me kika tsare mata ne haka? Na kira 'yan sanda ɗin anguwar suna hanya." Mahaifiyar Saratu ta zube a gabana tana, "Hajiya ki mana rai don Allah kar ki sa a tafi da ni, sharrin shaiɗan ne." Ban ko kalle ta ba na yi sauri na kashe wayar da na ga Saratu ta shigo a guje. Mahaifiyarta kuma ta tashi da sauri ta koma wajen da take tsaye, na ɓoye wayar a zanin gadon. Na koma na kwanta na rufe ido a daidai lokacin da ta shigo. Anty Ama bokan na ɗagawa ta fara magana ta ce, "Na ce ma yarinyar nan mayya ce, wallahi ta biyo yarinya da ta taho kawo min riga. Yanzu haka na sumar da ita boka, a yau ta sha alwashin yaɗa bidiyo na. Boka, na fasa mata asirin jinyar, zan ba da abin da ka nema ɗin. Ka yi min aiki da gaggawa, ko ture ne a yi mata a juyar mata da kai kar ta iya yaɗa bidiyon nan. Yacce mijinta ya rinƙa ji kamar zai mutu idan yana ganin uwar gidansa, ina so ita ma ta rinƙa ji kamar za ta mutu idan ta yi yunƙurin yaɗa bidiyon. Don na ga alamar bokanta na da zafin aiki, shi duk yake faɗa mata shirin da nake a kanta. Idan ba haka ba, yacce zan kawo lokacin nan na kasa cin galaba a kanta.
Zan yi aikin yanzun nan, ki ba ni nan da minti 10. Ba bokan da ya isa ya nuna min aiki. Anty Ama godiya ta yi masa. Ta kashe wayar tana jin haushin kanta da wannan dabarar bai taɓa zuwar mata ba. Sai an yi mata wannan aikin za ta san abin da ya dace ta yi. Don sai Rashiƙa ta gwammace mutuwa a kan abin da za ta mata. Tana waje kiran bokan ya ƙara shigowa wayarta. Tana ɗauka ya ce, "Na samu na yi aikin, don al'ada take yi. Aikin ya zo min da sauƙi, yanzu kar ki yi fargabar komai. Ba za ta taɓa iya yaɗa bidiyon ba, don na tura mata shukuku tana ƙoƙarin yaɗa bidiyon zai shaƙe ta, kuma zan sa a ɗauke wayar ma." "Godiya nake boka, zan zo gobe, akwai wani aikin da nake so a yi min a kanta." Daga haka ta kashe wayarta, ta koma ciki. Tana zuwa ta nufi ɗakin mahaifiyar Saratu. Fuskarta a bala'in haɗe, ta ga har lokacin Rashiƙa ba ta motsa ba. Wani irin tsanar Rashiƙa ne ya rinƙa ratsa ta, ji take yi kamar ta shaƙe ta da filo. Ta ɗauki jakarta ta kalli mahaifiyar Saratu. Tana, "Yadda kuka shigo da kayan abincin da na kawo muku, ku zo ku maida min cikin motana. Na buɗe but ɗin motata, na yi nadamar ma zuwa gidanku mai wari. Ba abin da 'yarki ta iya sama da hauka." Anty Ama ta ce tana hararar su. Binto da mahaifiyar Saratu da Saratu haka suka hau kinkimar abincin suna kaiwa waje. Sai da suka gama kaiwa suka dawo, Anty Ama ta kalli Rashiƙa tana jin ina ma mutuwa ta yi ba sumewa ta yi ba. Ta kalli mahaifiyar Saratu da ke sharar ƙwallar cin mutuncin da ta yi musu ta ce, "Idan wannan tsinanniyar yarinyar ta farfaɗo na san sai ta kulle ku. Don haka ina mai ba ku shawara ku shaƙe ta har sai ta mutu. Idan har kuka shaƙe ta na muku alƙawarin zan rufa muku asiri.
Amma kun san Allah kuka bar ta har ta farfaɗo, to idan ta kulle ku sai dai ku ƙare rayuwarku a kulle. Jiniyar motocin 'yan sandan da ta juyo ya katse mata maganar da take yi. Rashiƙa ta buɗe idonta a hankali ta saki murmushi da ta ga yacce Anty Ama ta ja da baya. Da ta ga ta buɗe idonta, ta tashi tsaye tana ke za a kulle ai ba su ba. Rashiƙa ta kalli Saratu tana je ki shigo da su ku ce tana nan cikin ɗaki. Anty Ama da jikinta ke rawa ta nuna kanta tana Rashiƙa ni kika kira wa 'yan sanda sau biyu kenan kina sawa a kulle ni. Rashiƙa wallahi idan har na kwana a sel sai na miki abin da baki taɓa zato ba. Ba abin da za ki iya yi, don ba abin da zai sake fitowa da ke idan na nuna musu abin da kika aikata. Zan faɗa musu ke kika kashe mijinki, daga nan kuma na je gida na ɗauko wayar da bidiyon yake na nuna musu. Rashiƙa ta ce tana ƙara sakin murmushi da ta ga yacce take gumi. A daidai lokacin da 'yan sanda biyu suka shigo ɗakin nata. Rashiƙa ta nuna ta tana ga ta nan ku tafi da ita. Wajen Anty Ama suka nufa suka saka mata ankwa suka yi waje da ita. Rashiƙa ta kalli mahaifiyar Saratu da ta jiƙe da gumi hawaye ya jiƙa mata hijabin jikinta saboda kuka ta ce, A rayuwa ki kasance mai amana da tsoron Allah. Talauci ba hauka ba ne ba. Yanzu da a ce ta kashe ni mai za ki ce bayan ni domin Allah nake zaune da ku. Daga yau kar na sake ganin ƙafar Saratu a gidana. Tana ƙoƙarin magana na ja tsaki na fito daga ɗakin na ɗauki mayafina. Ina jin kaina na sara min. Muna fita waje Alhaji na isowa, a daidai lokacin da suka tasa ƙeyar Anty Ama cikin motar. Idonta ƙur a kaina. Alhaji jiki na rawa ya fito daga motar ya nufi motar 'yan sandan yana ku tafi da ita yanzun nan zan biyo bayan ku. Ya yo kaina yana ba abin da ta miki ko? Gyaɗa masa kai na yi ya riƙe hannuna ya kai ni cikin motarsa. Yana zai saka direba ya zo ya ɗauko motar, ni kuwa na ce ya yi sauri ya kai ni gida. Don burina yanzu na ɗauko wayar da bidiyon ke ciki na kai station. Don sai na tona mata asiri ina ga za ta sarara mini. Alhaji idona da ya gani a kumbure yana zubar ruwa ya sa ya hau bambamin. Wallahi a yau sai an miki tsakani da ita, yanzu da ta cire miki ido fa. Wallahi banda kar na ɗaure ta ki ji ba daɗi wallahi sai na ɗaure ta har ƙarshen rayuwarta. Wani irin masifa ne wannan, tana yayarki amma ta dage sai ta ga bayanki. Na kasa yarda wannan yayar taki da take ji da ke ita ta rikiɗe ta koma maƙiyarki. Mai ya kai ta gidan su Saratu? Duk maganar da Alhaji yake shiru kawai ne don kaina mugun sara min yake. Burina kawai mu isa gida na ɗauko bidiyon nan na koma station. Ko da rarrafe, don ni ma sai a yanzu na ga gangancin da na yi wajen duba cewar jini na ce ita. Da na sani na daɗe da yaɗa bidiyon, amma a yanzu ma ba ta ɓaci ba. Har yanzu da muka ɗauko hanyar gida ƙirjina bai bar bugun masifar da na tsallake ba. Don da ban biyo Saratu ba da ƙila sunana gawa. Don na san ƙarshen dai abin da Anty Ama za ta min ta ce za ta kashe ni. To, ta haukata ni. Ban ma san wane kalar kayana Saratu ta ɗauka ba don ban duba ba. Alhaji ganin ba na son ma magana ya sa ya haƙura da jefa min tambayoyin. Da sai na nutsu duk zan ba shi labarin komai. Don babu wanda yake da kusanci da ni sama da shi. Gwara na faɗa masa komai, idan har da amana ya san halina. Don na faɗa masa sirrin Anty Ama ba wannan ne zai saka ya ji ya tsane ni ko ya yi tunanin zan iya aikata haka ba. Saboda yayata ce, dole na faɗa masa komai. Don ya shaida ko a gaba idan wani abu ya same ni ita ce. Ko da muka iso mai gadi ne ya buɗe mana. Tun kafin mu yi fakin na hango Hafsa a wajen da aka shimfiɗa grass carpet an yi wa wajen rumfa. Ina yawan zama a wajen saboda shuke-shuken da ke zagaye da wajen. Ya sa wajen sanyi. Tana zaune da su Imrana da littattafai a tsakiyarsu da alama koyar da su take. Yarana tas da su. Ta nan kam Hafsa ba ta da matsala. Ta ɗauki yarana kamar nata. Duk da ban sani ba ko tana musu wani abun a bayan idona. Amma da tana yi yaran ba za su maƙale a fat ɗinta ba. Kallo ɗaya ta yi wa motar ta ɗauke kanta. Ban taɓa ganin ta haɗa rai kamar haka ba. Ba kwalliya a fuskarta tana sanye da wani plain ɗin maroon ɗin doguwar riga. Sai siririn mayafin da ta yana kanta da shi. Muna fakin na fito daga motar na ga Alhaji shi kuma yana ta satar kallon Hafsa. Yana wani soshe-soshe, ni kuwa na taɓa bakina na nufi fat ɗina. Don ba na so ma ta gan ni a haka. Don idona ya yi ja sosai, ga kuma yakushin Anty Ama a fuskata. Sai da na kusa isa fat ɗina na waiga sai na ga Alhaji a wajen Hafsa. Da ta juyar da kanta, ba ma ta kallon Alhajin da ke ta kaɗa makullin hannunsa. Yana magana.
Ni kuwa na shige ina mamakin mai ya haɗa su. Sai na tuna yacce ta dawo jiya a fusace. Har ina iya jiyo tashin muryarta, ko mai ruwana ma da su yi faɗa da kar su yi faɗa su suka sani.